الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, al'ummar musulmi a duk inda muke a duniya, mu ƙara tunawa, mu ƙara la'akari akan abin da ya shafi wata babbar amana wadda babu amana da ta kai ta girma a cikin abin da ya shafi society. Wannan amana kuwa ita ce amanar tarbiyyar 'ya'ya. Amana mafi wajabci ita ce amana ta tarbiyyar 'ya'ya. Amanar da aka yi tsananin ƙyama a ci ita ce cin amanar watsar da 'ya'ya ba ta tarbiyya ba. Allah tabaraka ta'ala ya faɗa a cikin suratu An-Najm at-Tahrim. Allah ya ce, ya ku kuka yi imani, ku kare kanku, ku kare iyalanku daga wata wuta wadda ita wannan wutar makamashinta mutane ne da duwatsu. Tana da mala'iku waɗanda suke tsaronta masu tsananin kaushin hali, masu fushi. Malaman tafsiri suka ce waɗanda mala'iku masu tsaron wuta an halicce su da fushi, sannan an soyar da su yin azaba ga wanda ya shiga wuta kamar yadda aka soyar da mutum abinci idan yana jin yunwa. An cire masu tausayi na yi wa wanda ya sa'a ma Allah azaba kamar yadda aka cire ma mutum tausayin abinci. Shidadun, ga ƙarfi na bala'i, kuma la ya'suna Allah ma amarahu, ba sa saba ma abin da Allah ya yi masu umarni. Duk wanda Allah ya yi umarni ya ce ko ya kishe shi, kai shi wuta, an gama. Wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata abin da aka umarce su. Al-Imam al-Bukhari da ya zo fassara wannan aya sai ya ce ga wani babi wanda zai muna sharhin ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kare kanku, ku kare iyalanku daga wata wuta. Sai ya koro hadisi har ya kawo isnadin zuwa ga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce dukkan ku gaba ɗaya an ba ku amana kula, an ba ku amana kulawa. Dukkan ku gaba ɗaya za a tambaye ku, don kar wani ya ɗauki abun ya kai shi wani wuri ya ce shi ya yi firi. Babu wani mutum guda da ya yi firi a kan sha'anin tarbiyya. Ko da ba ka da ɗa, to kana da ɗan makwabci. Ko da ba ka da ɗa, kana da ɗan aboki ko ɗan ƙane ko ɗan wa. Ko da ba ka da ɗa, kana da ɗan ƙasarka. Amana ce a gare ka, ka kula da shi, kula ta amana, ba kula ta je ka lalace ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce shugaba, gwamnati, Allah ya sanya ta a matsayin mai kula da tarbiyya, kuma za a tambayi gwamnati tarbiyya. Wannan ne yake nuna muna kurakurin da wasu malamai suke yi da aka ba su dako na cewa a daina haihuwa, kada zuri'a su yawa, suka danganta lalacewa zuriya akan iyaye kawai. Wallahi lalacewa zuriya ba kan iyaye take ba ita kadai. Wallahi ko dan Annabi Nuhu alaihi salam, Da ya lalace, ai ya samu taimakon uwarshi ne, sannan da taimakon environment ɗin da suke ciki na kafirci. Amma Annabi Nuhu a ce bai yi ƙoƙari ba a wajen tarbiyyar ɗansa Kan'ana? A'a, magana tarbiyya aikin gayya ce. Idan an samu gwamnati mai sha'awar tarbiyya, to 'yan ƙasa za su mai da hankali a wajen tsare dokokin tarbiyya da gwamnati ta shata, musamman gwamnati idan tana la'akari da addinin Musulunci. Sannan manzon Allah ya ƙara gaba ya ce, warrajulu ra'in ala ahlihi, mutum mai kula ne, Allah ya saya shi a matsayin makiyayi mai kula ta musamman akan iyalansa. Sai aka zo da kalmar ra'in domin a kai mubalaga akan kiyon. Kowa san ri'ayatu alghanam ko kuma almawashi, kowa san ma'ana kiwon shanu ko kiwon awaki ko kiwon tumaki, kai hatta ma kiwon abin da yake ɗaure, irin kiwon turka ko kiwon kifi ma dai, wanda babu inda zai je. Mu mun san irin yadda mai shi yake kula da shi, ya kula da ruwansa, ya kula da abincinsa, ya kula da kaza, kiwon kaji, ya kula da maganinsu, ya kula da kaza. Bai sana ma kiwon dabbobi za a ɗora a saki a je a shiga daji a je a dawo, wanda ita wannan kalmar ta fi gazgata ma akan kula da kiwo irin wanda ake na daji, wanda makiyayi na daji ba ya zama tsaye yake yi ne, ya kai mari ya kai dungu da shi da bisashen shi, yana kula kan wannan ta shiga gonan wani, kan wannan ta ɓata, kan wannan ta soke wannan da ƙaho. Bi ma'ana dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana son ya bayyana mana da irin ƙarfi da mahimmancin tarbiyya take, da kuma yadda ya kamata mutum ya ɗauke ta, kamar yadda ya kamata ka ɗauki 'ya'yanka da matarka da duk wani wanda yake haƙƙi ne a gare ka ka kula da tarbiyyar shi. To abin da ake so, ana son ka ɗauke shi kamar yadda kake kiwon kifinka, ko kamar yadda kake kiwon kajinka, ko kamar yadda kake kiwon tumakinka ko awakinka, awakin ko tumakin ko shanu inda kake tafiya da su ne, ko suke ɗaure ne. Kaga lokaci lokaci sai ka duba, lokaci lokaci sai ka duba. Akwai wanda ta murɗe igiya ta murɗe ta, akwai wanda ba ci abinci ba, akwai wanda ta ɗan noce kai ba ta lahiya. Haka za ka sa idanu ko da yaushe dan kar kai mi kar kai asarar dukiyarka. To sama da haka ake son ka kula da 'ya'yanka duk lokacin da 'ya'yanka suka motsa. Yanzu idan ka je kana kiwon shanu ko kana kiwon tumaki, su 10, ka zo ka isko baka isko guda ba, ni za ka yi ina guda? Haka za ka tabi sai ka gano ta. Shi yasa ka ga mu wa'inda muka karanta Alqur'ani, alhamdulillah, mun gode ma Allah, mu musulmi muke da wato tsari na syllabus na komi, na mulki na komi. Ku kalli kisar Annabi Suleiman, qala mali la ara al-huda huda am kana min al-ghaibin. Ina al-huda huda? Ya zo yana wata faqada daira, ya bibiyi tsuntsaye, ya bibiya, ya ga kowa na kan aiki, sai bai ga guda ba. Wannan shi ake kirawa kullukum ra'in. Ya tsaya ya sai ya gano ina alhuda huda ya je, am kana min al-ghaibina. Yace lalle ko alhuda huda zai ji a jika, ko dan in yanka shi, ko in mashi azaba mai tsanani, ko kuma zaman da hujja ina ya je. Haka ake so ka saka ƴaƴanka gaba, kana kula da kwanansu, kana kula da abokansu, kana kula da makarantarsu, kana kula da malamansu, kana kula da komi shige da fice nasu gaba ɗaya, kana dinga bincika jikunkuninsu. Ballantana ita wannan gunki da ta shigo hannunmu a yanzu, ita ce waya. Shedaniyan nan waya, wajibi ne lokaci lokaci kana bincika wayar 'ya'yanka, saboda baka san me suke kullawa ba, me ake turo masu ba. Ƙarshen ta kana nan kana tarbiyya, masu warwarewa suna warwarewa ƙarƙashin waya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shugaban masu tarbiyya gaba ɗaya, ƙaɗibatan ala khalqillahi ajma'in, gaba ɗaya shine saman su, yace lallai lallai mutum ra'in mai kula ne akan iyalinsa, wa huwa mas'ulun, kuma lalle sai an tambaye shi. Can gashi an ce ku anfusakum wa ahlikum nara, Ku kiyaye kanku, ku kiyaye iyalanku daga faɗawa cikin wata wuta. Ashe kenan idan ka bar ɗanka yayi aikin zai kai shi wuta, to yanzu baka kare shi daga wuta ba, kai ma sai an tambaye ka. Kuma kwa shiga wuta ɗin da tare za ku shiga wutar. Ba yadda za a yi ɗanka ka yi sakaci a wajen tarbiyyarsa ya shiga wuta, kai ka wuce aljanna lami lahiya. Bari maimaita, ka yi sakaci a wajen tarbiyyar ɗanka saboda kai masoyi ɗa ne, ko ke masoyiya ɗiya ce, ba ki son ɗanki ya kuka, ba ki son ɗanka ran shi ya ɓaci. Ka bar yaro ya sagarce da sakacinka, wallahi ya bar shiga wuta shi kaɗai, tare za ku shiga, tare za ku shiga wuta. Domin Allah tabaraka ta'ala ya tabbatar da manzon Allah ya gaya muna, ku anfusakum wa ahlikum naran, daga Allah dare. War rajulu ra'in ala ahli baitihi wa huwa mas'ulun, za a tambaye shi. Saboda haka tare za a tafi. Kada kai tsammanin sakaci a wajen tarbiyya wani abun kirki ne, wai gatanci ne, ai yara ne, ai wasa suke yi. Yarinya karama ta hito da ainihin gajeren sikel, musulma ta hito babu hijabi, musulma ta hito babu ainihin kaya masu kyau, ba komai a jikinta. Wai ita wai su ainihin wai yara ne, ai kurciya ce, kurciya ce. Tabbas za a tambaye ka. Wal mar'atu ra'iyatun ala baiti zawjiha, ita ko mace mai kiwo ce akan gidan mijin gaba ɗai. Hatta bangon gidan sai an tambaye ta, hatta kayan mijin sai an tambaye ta, ballantana ƴaƴanta. Ita gaba ɗaya, saboda ita an rage mata aikin jidalin fita a waje ta je nemo abinci. Ga ƙa'ida, idan Allah ya azurta mace da kasancewa ta sami namiji na ƙwarai, iyakarta kawai kula da gidan. Za a kawo mata komai ta ci, ta sha, ta yi hankalinta kwance, ta huta. Da haka za a tambaye ta akan sha'anin gidanta gaba ɗaya. Wal abdu ra'in, bawa za a tambaye shi an mali sayyidihi, akan dukiyar ubangidansa, wa huwa mas'ulun, kuma sai an tambaye shi tashar kiyama. Sai manzon Allah ya ce, kai bari a dunkule, ala fa kullukum ra'in. Yanzu gashi yaran suna magana ko, amma na ga wani yana hana su magana ko? To haka ne daidai. Ina malaman su? Sun zube sun tafiyar su, amma kuma ga wannan yana hana su magana. To wannan haka ake so. Fa kullukum ra'in, dukkan ku gaba ɗaya masu kiwo ne. Baka ganin ɓanna ka ƙyale ta, wallahi. Da zaran ka ga ɓanna ka ƙyale ta, to kai ka shiga cikin wanda sai Allah ya tsaye da kai ya tambaye ka. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkan ku gaba ɗaya sai an tambaye shi akan abin da aka ba shi kiwo. Saboda haka ku lura da wannan magana, jama'a. Dan haka Allah tabaraka ta'ala ya nuna muhimmancin ita kanta zuriyar, ya ce Allah shi yake da mulkin samai da ƙasai, yana halitta abin da ya so, yana ba da kyautar ‘ya'ya mata ga wanda ya so, ko ya ba da kyautar ‘ya'ya maza zalla ga wanda ya so, ko ya cakuɗa tsakanin maza da mata ya bayar ga wanda ya so, ko kuma ya bar mutum haka nan ba ‘ya'ya mazan ba ‘ya'ya matan ba komai, ta gama rayuwarta ba ta haihu ba, ya gama rayuwarsa bai haihu ba. To sai Allah ya kira shi a matsayin baiwa. To ita wannan baiwar sai Allah ce kuma za a tambaye ku wannan baiwar. Namiji za a tambaye shi wannan baiwar, kuma aka ce wajibi ne ko da daɗi ko ba daɗi ka yi iyayenka, aƙalla ka yi koyi da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Annabi Nuhu bai taƙaita a wajen tarbiyyar ɗansa ba, har lokacin da ya rage 'yan sakwanni Allah ya halaka da ɗansa, bai bari ba. Ya bunayyi irkabi ma'ana, ya bunayyi irkabi ma'ana. A wata ƙira'a, ya bunayyi irkabi ma'ana, ya bunayyi irkab ma'ana. Ya danganta da ƙira'a da kake yi. Ɗana, hawo tare da mu. Hawo ce, a baba, sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma'i. Ni ba zan hawo wannan jirgi naku ba, don haka zan kuma wani tsauni ga ya can zai kare daga wannan ruwan da kake ta magana batun a hawo, mu ba za mu hau ba. Ya ce, kai yaro, la asimal yawma min amrillahi. Ya ce, yaro, yau ba wanda zai iya karewa daga umarnin Allah. Hawo jirgi in kana hawa, yi imani ka hawo jirgi. Ce, a'a, ba dai in gwada.
Fahala bainahum al-mawj, ruwa suka sha makance tsakanin Annabi Nuhu da ɗansa, ɗansa ya halaka. Annabi Nuhu ya daina tarbiyya har sai da ya rage 'yan sakwanni ɗan ya halaka. Bai aje, jikinsa bai yi sanyi ba. Haka ya kamata ka yi. Kaga ba a cewa ya yi sakaci, amma wallahi in ka kuskura ka yi sakaci a wajen tarbiyyar ɗanka, to wallahi ka shiga uku. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala yake cewa, ya ku lauka imani, la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Kada ku yadda ku ha'inci Allah, ku ha'inci manzon Allah kuma kuna sane. Wa alamu, ku sani, annama auladukum wa annama amwalukum wa auladukum fitnatun wa anna Allah indahu ajrun azim. Kada ku ha'inci Allah, kar ku ha'inci amanar ku alhali kuna sane. Ku sani dukiyarku da 'ya'yanku babbar fitina ce a gare ku, kuma a wurin Allah ne lada take ga wanda ya bi ka'idar dukiya, ya bi ka'idar 'ya'ya. Saboda haka da zarar Allah ya baka wannan baiwa da ya ce zai yi kyauta na 'ya'ya mata ko maza ko duka biyu, to idan ka kuskura ka baka bi ka'idar Allah ba a wajen kiyaye su, sun kuma maka fitina. Kamar yadda idan Allah ya baka dukiya baka bi ka'idar ta ba, ta kuma maka fitina, babbar fitina kuwa. Shi yasa duk lokacin da Allah ya baka ainihin iya, to jarabawa ta same ka, dole ka tsaya ba dare ba rana. Al-Imamu Abu Dawuda, Allah ji kansa, ya fita a cikin sunan nashi daga ainihin Amr ibn Shu'aibin, daga babansa, daga kakansa. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, ku umurci ƴaƴanku da sallah suna ƴan shekara 7. Ku umurci ƴaƴanku da sallah suna ƴan shekara 7. Bari maimaita. In mazan Allah ne ya ce mana haka, ya ce man, ya ce maka, domin saƙo ne daga su Amr ibn Shu'aibin da babansa da kakansa zuwa har gare ni da kai da duk wanda zai ji wannan magana da ke. Ku umurci ‘ya'yanku da sallah tun suna ‘yan shekara 7. Ku doke su idan suka yi wasa da sallah idan sun kai ‘yan shekara 10. Ku doke su idan suna wasa da sallah idan sun kai 'yan shekara 10. Ku raba su a wajen bacci. Kada ka bari da 'ya'ya maza da 'ya'ya mata akan shinhiɗa guda su kwana akan gado guda. Kada ka yi haka. Hatta 'ya'ya mata ya kamata a ce an rarraba su ne, ba a gado guda ba. Hatta 'ya'ya maza ya kamata a ce an raba su ne akan gado guda, ya zama kowa da nashi gado, kowa da nashi katifa, kowa da nashi wurin kwana, don ya nuna maka cewa haihuwar jarabawa ce kuma aiki ne babba. Za ka tsaya ka yi iya abin da za ka iya yi. To ‘yan uwa masu girma, idan muka ji nauyin da ke kan muka akan ‘ya'yanmu na tarbiyya, sai mu duba mu gani wa'inda Allah tabaraka ta'ala ya hore ma hali da za su iya kai ‘ya'yansu makaranta, sun fi ƙarfin su kai ‘ya'yansu LEA, bi ma'ana suna da kuɗin za su kai ‘ya'yansu private school. Me akan ku, ku iyaye, da za ku ɗauka ‘ya'yanku ku kai makaranta private school, ku biya kuɗi tsagaga, a je a kafirta muku ‘ya'ya kawai saboda duniya? Kawai duniya kuke so, saboda haka ita kuka fifita. Za ku ɗauki ‘ya'yanku kai a ainihin private school wadda ake koyar da addinin da ya saba ma addinin Musulunci. Wajajen 1998 akwai yara da iyaye suka kawo mana ƙara a Kubuwa. Yaro ne duk lokacin zai ci abinci, an sa shi nursery school, duk lokacin zai ci abinci sai ya wata ishara guda uku, ya nuna nan, ya nuna nan, ya nuna nan, sannan ya yi wani karatu, Na wani addinin da ba na musulunci ba, sai na fara cin abinci. Iyayen hankalinsu ya damu, ya dame su, ya tashi, bala'in tashi. Suka same mu, muka ce ina ne yake karatu? Suka ce ga inda yake karatu. Na ce to ai turanci ya kai ku, kun je wajen neman boko ne. Da ku da yayan naku gaba ɗaya kuka yi wasa za ku yi boko ko wuta. A lokacin suka ce to Allah gata malam, ina makarantar ku ku musulman wanda za mu saka yayan namu? A lokacin muka duba gaba ɗaya a Kubo ba makaranta ko ɗaya ta musulmi. Wajajen 1998 ko ɗaya babu ta ta musulmi. Muka je na tara dukkanin limaman da suke ainihin wannan area ta Kubuwa da Dutsen Alhaji a masallacin Badar a Kubuwa, muka yi mitin don ƙirƙiro makaranta ta musulunci wace ‘ya'yanmu za su tsira daga kafirci. Aka zo aka zauna, aka tattauna, aka tattauna, aka wace. Daga nan Allah ya taimake mu aka samar da fikira. Akwai wani a nan Dutse, sunansa Malam Ibrahim Aliyu, wani dan ainihin dan malufa dan Dutsen Mani, Allah ya ji kansa, ya rasu. Suka je suka buɗe wata makaranta a ainihin PW, na mace sunan makarantar. Sannan kwamitin Kubuwa Muslim Community, KMC, su ma suka buɗe makaranta, tana nan kusa ga makabarta ta ainihin Kubuwa. Akwai makaranta da nan, ina ganin ko Alƙalam International take ko menene, na mance sunanta, eh, Al'ilmu International. To shi wannan Alƙalam suka buɗe, shi Malam Ibrahim Ali Alƙalam suka buɗe, wancan kuma Al'ilmu suka buɗe. Na rantse muku da Allah, makarantar Malam Ibrahim Ali da ya buɗe Alƙalam, wallahi tallahi mutuwa ta yi makarantar nan, sai dai aka rufe ta, an ƙi kai 'ya'yan. Kuma sun kai kaya, sun shirya komai, sun yi komai, amma dai waɗancan da suke buɗe makaranta a cikin ainihin a bacuna da gajeren sikel da ainihin rabin mama a ƙirji a waje da cinya waje da take koyar da ainihin coci da sauransu, ita dai ce su ɗin ne ake kwasa ‘ya'yan ana kaiwa, saboda ba a san ku anfusakum wa ahlikum naran ba, ba a san kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi ba. Uzurin za mu ba su kenan, ba mu cewa sun yi ganganci, sun ba Allah, sun ban manzon Allah da gangan. Saboda in mutum bai san abu ba, in mutum bai san abu ba, bai tsoron shi. Yaro zai ga maciji ya ɗauka ya ce ya ga abun wasa, amma idan babba ya gani, me zai yi? Tsalle zai yi. Yaro ya isko zaki ya buɗe haƙora, ya zo ya sa kansa yana wasa, yana wasa da harshensa. Zaki ya yi dariya ya ce, "Yaro bai san ni ba." Ya ƙyale shi saboda bai san me ba. Wannan kisa ce hikayata da suke nuna in baka san abu ba, to baka san haɗarinsa ba. Yau daga 1998 zuwa yau, da Kubuwa da ainihin nan dan zuwa Dutsen Alhaji, makarantar musulunci nawa ne akwai? Tana lissahuwa? Tana lissahuwa kam, amma kuma wacce ce rayayya? Ku gaya mana rayayya guda ta haƙiƙa, wannan ta rayu rayayya ce. Ku gaya mana ƙwaya ɗaya wacce za a haɗawa da makarantun da ake koyar da 'ya'yanku ci da hannun hagu, wadda ake koyar da 'ya'yanku kafirce ma Annabi Muhammad dan Abdullahi. Ku gaya mana rayayya ta kai ƙwaya ɗaya tasu. Ku gaya mana ƙwaya ɗaya tun daga Kubuwa har Dutsen Alhaji. Ku gaya mana ƙwaya ɗaya, ku gaya mani. Kun dai ji ni na fara wannan mitin da limamai akan abu'i daga 1998 zuwa yau. Ku gaya mani makaranta nawa ake da shi? Duka ana nan la mauta wala hayata wala nusura, ainihin hannu baka hannu akushi. Iyayen sun isa kawo ɗaliban a makarantun wa'inda za a koyar da su addinin Allah, su koyi Qur'ani, su koyi aƙida, su koyi turanci. Wai ho ba kuma himu turanci aka yi ba fa. Wallahi ƙarya ne, ba a himu turanci ba, ba a himu komai ba, babu abin da aka yi. Amma me? Amma saboda baƙin kwaɗayi da kuma halaka da kuma jahilcin addini, shi yasa ake barin makarantun na addinin. A madadin a zo a taru a rayar da su, sai dai a je a rayar da waɗancan na kafircin. Yau an waye gari a Abuja ana da makaranta wadda take wanda suke tarbiyyar kafirci tsantsa, faɗi da ihu in ji Bahaushe, sama da makaranta 500.
Gefe ɗaya mu muna da makaranta 300. Ba shi bane abin baƙin ciki, abin baƙin ciki ɗin su waɗancan na kafircin mu ne muka cika su, mu muka kai 'ya'yan su wurin. Wagga 300 da tana ɗihol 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 ɗihol, bata mutu bata rayu ba, su kuma babu ɗansu ko guda a ciki. Dan ka san su da gaske suke yi, sai sun kafirta ka. Idan ka buwaye su kahirta 'ya'yanka, idan ba su kahirtu ba su sa musu shakka addini, akalla su zama taɓa kiɗi taɓa karatu, muna bara muna karuwa. Su ba musulmi, su ba ainihin wannan. Ina gaskiya magana? Wallahi zanu yuqatilunakum hatta yardukum an dinikum in tada'u. Ba za su gushi suna yakan ku sai sun mai da ku kafirai. In su mai sheku kafirai, su mai da 'ya'yanku kafirai. In su mai da 'ya'yanku kafirai, su mai da jikokin kafirai. Ga makarantun na addinin musulunci an ƙi a kawo 'ya'yan, an ƙi. Ina iya lissafa muku suka buɗe makaranta da irin wannan zil da wannan manufa na a samu a ƙwato al'umma. In kun ce kar a kai makarantun inda 'ya'ya za su koma lalatattu, su zama kafirai, su koyi luwaɗi, su koyi maɗigo, su koyi komai, kar ku kai. To ina naku? Muka ce to ga mu mun buɗe. Aka ce to ba ku iya ba. In an zo aka leka aka ga mace da hijabi tana karanta, sai ya ce a'a, to bata iya ba. Amma da an leka an ga wata mai gajeren siket, mamunan ta rabi, ya ce wannan ta iya. Wannan fa shine ba wannan ainihin sex education da ake son a koya, LGBTQ waye da sauransu, duka a wannan makarantun ake son a yada su. Wasu ƙasashen irin su Japan, irin su waye, har irin waɗannan makarantun sun fara yin practical na sex education, theory and practical sex education. Bayan an koya aji, a littattafai, a waye, a waye, a waye, sannan a zo a ware yara 'yan sakandare, a zo a jera yaro bakwai, yarinya bakwai, a zo a koya masa yadda ake yin sex, ana ba su maki. Duk wannan abin fa zai zo tunda ba ku son makarantun ko rena makarantun ku, ba ku son kanku. Mu ne matsalar kanmu da kanmu. Saboda haka mu shirya tambaya a wurin Allah idan ƴaƴanmu suka lalace. Iyaka abin za ka yi, ka yi iya ƙoƙarin da za ka yi. Ba dole bane zan ɗanka ɗin ba zai lalace ba, saboda ga ɗan annabin Allah Nuhu ya lalace kuma ya gaji ya bashi. Amma dai me kai ka yi ƙoƙari irin wanda annabi Nuhu ya yi? Alhamdulillah. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على انك حميد مجيد. نسأل الله سبحانه وتعالى ان يوفقنا لما يحب، انه ولي ذلك القادر عليه. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.